Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya kashi na uku na marubuciya Fadila Wan. Hanifa dai ta yi shiru tana tunani, ya za a yi ta yi aiki tare da mutumin da ba ta so. Kenan Papa ya fahimta mutumin da ta fi tsana ne yake son haɗa ta da shi? Ga dukkan alamu Papa ba zai kori Sadiq ba, haka kuma ita ma ba za ta fasa ƙudurin da ta ɗauka, ba za ta kashe burinta na shekara da shekaru ba da ta ɗauka. Don haka ba ta da zaɓin da ya wuce ta amince, in ya so idan ta fara aikin za ta nemo hanyar da za ta kore shi daga kamfanin. Ɗagowa ta yi ta ce, "Shi kenan Papa," ta faɗa ranta a ɓace. Papa ya bai fahimci ba ta so ne, amma kuma dole ya ganar da ita Sadiq ba zai taɓu ba a wannan kamfani. Ta sa ranta haka, don haka idan suka zauna za su iya fuskantar juna, haka zalika kuma ba ƙaramin ci gaba za su kawo a wannan kamfanin ba. To masu sauraro, tafiya fa ta fara tafiya. Da alama dai yadda Hanifa ta ɗauki Sadiq ba haka yake ba, ya zarce duk wani zaton da take yi mishi. Ga shi kuma Papa yana ƙoƙarin haɗa su aiki a waje ɗaya. Ga Hanifa ta ƙudurta a ranta idan ta fara aiki a kamfanin mahaifin nata za ta bi hanyar da za ta bi domin ta kore shi. Ga shi kuma Papa ya ba mu wata hanya ta cewar Sadiq ba zai taɓu a wannan kamfanin ba. To ya dai za ta kasance? Ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za a warware muku cakwakiyar da yanzu aka ɗora ta. Wane ne Aliyu Bugaje, wato Fafa? Alhaji Muhammad Bugaje ya kasance mutumin ƙaramar hukumar Bugaje ne a garin Katsina, da shi da mai ɗakin shi Hajiya Aminatu sun haifi yaro ɗaya kacal mai suna Aliyu. Aliyu ya taso cikin gata domin kuwa mahaifin shi yana da arziki. Sana'a ita ta kai mahaifin shi garin Kano, wanda a nan garin Kano aka haife shi. Alhaji Muhammad ya kasance yana da kamfani na siyar da rodi. A wannan lokacin duk faɗin Arewa babu kamfanin da suke sayar da rodi mai kyau kamar nashi. Ya yi fice sosai a wannan sana'ar domin kuwa daga ƙasashen Turai yake shigowa da su, don haka akwai garanti na lallai kayan shi masu kwaliti ne. Aliyu dai tun da ya taso yake son harkar kasuwanci kamar yadda ya ga mahaifin shi yana yi, don haka ne ko da ya kammala secondary school ɗin shi a nan cikin garin Kano, sai kawai mahaifin shi ya tura shi ƙasar America inda ya karanci Business Administration a can Stanford University. Aliyu dai bai bar ƙasar America ba har sai da ya yi masters ɗin shi. A lokacin da ya dawo ne ya faɗa kamfanin mahaifin shi. Sosai ya kawo musu canji a kamfanin tun daga kan shirye-shirye na tsarurruka na shugabancin kamfanin har zuwa cinikayya da sauransu. Kasuwarsu ta ƙara buɗewa sosai domin kuwa ya shigo musu da tsare-tsare da hanyoyi da suka bunƙasa yanayin hada-hadarsu da kuma kwastomominsu. Har a wannan lokacin siyo rodi suke yi daga ƙasashen ƙetare sannan su sayar, duk da suna samun riba. Aliyu ya zauna ya yi bincike ya ga idan suka fara ƙera rodin da kansu a nan gida Najeriya lallai za su fi samun riba fiye da yadda suke samu idan sun shigo da su daga ƙasashen waje. Don haka ne ya duƙufa wajen bincike a kan ta ya zai tabbatar da wannan ƙudurin nasa. Ya gano ƙasar China sun fi kowa iya harkar roduna da ƙarafuna, don haka ne ya gabatar wa mahaifin nashi wannan ƙuduri nashi, wanda nan da nan ya amince. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba Aliyu ya haɗa ɗaya daga cikin distributors ɗinsu na ƙasar China ɗin, yayin da suka yi mishi marhabin sun gayyace shi zuwa ƙasar inda zai shiga wata makaranta da zai samu ƙarin ilimi. Makarantar ta Engineering School ce. Aliyu dai sai da ya tsawon shekara 3.5 yana wannan makarantar, da yake yana da bala'in ƙwaƙwalwa nan da nan ya shanye komai. Da yake da harka ce ta kuɗi, bayan ya kammala karatun ya samu ilimi akan yadda ake sarrafa rodi.
Suka ba shi ma'aikata waɗanda za su koma Najeriya tare su yi training ma'aikatansu, amma da sharaɗin za su dinga biyan salary da allowance kamar yadda suka buƙata. Abin da tsada kuma yana neman kuɗi maƙudai, amma kuma idan suka jure za su mori abin a nan gaba. Nan da nan aka zuba ma'aikata waɗanda suka samu training mai kyau daga wajen 'yan China nan. Cikin ikon Allah, kafin shekara ta zagayo, tuni aiki ya fara kankama, sai da suka yi renaming ɗin sunan kamfanin, ma'ana suka canja mai suna ya koma Bugaje Welding a Rod Manufacturing Industry. A haka dai suka ci gaba da kasuwancinsu yayin da kamfani yake ta bunƙasa. Aliyu dai tun yana makarantar sakandare yake son wata yarinya a layinsu, wato Aisha, ta kasance 'yar gidan Alhaji Malik Zayyad ce. Asalin shi shi ɗan ƙasar Morocco ne wanda aiki ne ya kawo iyayen shi Najeriya har ya yi aure a ƙasar ya haifi yara. Aisha dai kyakkyawar gaske ce, yarinya ce farasal, duk gidan ita ta biyo kamannin mahaifinta, don haka ita ce ta yi kama da Larabawan Morocco sosai, sai dai tun tana yarinya take fama da ciwon asma irin mai ƙarfin nan. Idan ta tashi mata sai ta yi kamar za ta mutu. Haka dai ta ci gaba da rayuwa ana ba ta kulawa ta musamman har ta girma. Tun ranar da Aliyu ya fara ganin ta ya dage ma mahaifin shi ya yi ma mahaifinta magana akan idan ya girma shi zai aure ta. Abu dai kamar wasa, tun mahaifin nashi bai ɗauki maganar shi da gaske ba har ya ɗauka. Da yake suna mutunci da mahaifin yarinyar, sai ya mishi maganar. Ga shi dai mahaifinta dama yana bala'in son Aliyu, to amma a dalilin ciwon asma da yarinyar take fama da shi sai ya ƙi amincewa, tunda dai bai kamata ya ɗauki yarinya mai fama da ciwo ya ba su ba. Ko da aka yi ma Aliyu bayani, cewa ya ji ya gani, shi kam kowace irin cuta take fama da ita yana son ta. Da wannan ne aka yi ma Aliyu alƙawari idan sun girma suna raye zai auri Aisha. Tun kafin ya tafi ƙasar Amerika kuwa suka ƙulla soyayya mai ƙarfi da Aisha. Wani mugun so Aliyu yake mata, a duk lokacin da ciwonta ya tashi kuwa za ka tausaya mishi matuƙa, domin kuwa ji yake yi kamar zai mutu. Ba a taɓa gane kanshi har sai ta farfaɗo. Shi ya sa ko da ya tafi Amerika idan ta samu attack ba a gaya mishi. A lokacin da ya dawo kuwa, bayan ya yi settling ɗin business ɗin shi da mahaifin shi, sai ya shigo da maganar son yin aure. Dama dai babban burin shi a rayuwa su ne ya faɗaɗa business ɗin mahaifin shi sannan ya mallaki Aisha a matsayin matar shi. Da yake dai harka ce wadda kowa a shirye yake, kuma tun da dama can an yi magana, sai kawai aka sa ranar bikinsu, lokacin dama Aisha ta kammala karatunta a BUK Kano. An sha biki mai rai da lafiya, an kashe kuɗaɗe, mahaifin shi ya ba shi kyautar gida ƙaton gaske a Bompai GRA. Aisha dai yarinya ce shiru-shiru, ga riƙon addini, ga ladabi da biyayya sosai. Surukarta, wato mahaifiyar Aliyu, take ji da ita. Ga ta dai duk da ba isasshen lafiya gare ta ba, akwai ta da son yin hidima iri-iri. Kama daga girki zuwa tsaftace gida da sauransu, sai ya zamanto duk tarin masu aikin gidan ba su yin komai, duk ita take yi. Sai da Aliyu ya yi da gaske sannan ya raba ta da aikace-aikacen gida, amma fa duk da haka idan masu aiki suna yi za ka ganta a tsaye a gabansu tana kula da su. A haka dai har shekara ta zagayo ta samu ciki. Tunda ta samu ciki kuwa, a kullum addu'ar Aliyu ita ce Allah ya ba su ‘ya mace mai kama da Aishatu. Ai kuwa dai Allah ya karɓa addu'ar shi, don kuwa Aishatu ta haihu, ta sami yarinya farasol kyakkyawa mai kama da ita sak. Yarinya da ta ci suna Hanifa. A lokacin da Hanifa ta yi wata 7 a duniya ne a wani al'amari ya faru. Wata rana Aishatu ta samu attack wanda har inhaler ɗin da take shaƙa ta ƙi mata amfani, don haka ne aka garzaya da ita asibiti. A wannan rana ko kafin a isa asibiti Allah ya karɓi ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu ba zai taɓa manta wannan ranar ba. Kanta a bisa cinyar shi a mota yana kallon ta ta tafi ta bar shi da Hanifa mai karatu da mai sauraro.
Ba sai na faɗin muku kalar tashin hankalin da Aliyu ya shiga ba a lokacin da ya rasa Aishatu. Har hawan jini ya kama shi wanda ya sanadiyar ciwon zuciya, ya daɗe kwance yana jinya, har ƙasar waje aka fitar da shi wanda da ƙyar aka samo kanshi. Likitoci sun ba da shawara akan a kiyaye duk wani abin da zai tayar mishi da hankali saboda zai iya zama haɗari ga lafiyarsa ko rayuwarsa ma gaba ɗaya. A kullum za a gan shi rungume da Hanifa yana zubar da hawaye, hawayen da baya sanin lokacin da yake yi. Za mu iya cewa iyayen Aishatu haifanta kawai suka yi, amma tabbas Aliyu ya fi su santa. Mahaifiyar shi ta karɓi Hanifa ta ci gaba da rainonta, da yake Aliyu baya son yin nisa da Hanifa shi ma dole ya koma gidansu ya ci gaba da zama. A haka dai rayuwar shi ta ci gaba tun yana keɓance kanshi daga mutane har ya fara koma normal. A matsayin shi na musulmi dole ne ya yi tawakkali ya rungumi ƙaddara. Bayan shekara ɗaya da rasuwar Aishatu ne iyayenta suka yi shawara da iyayen Aliyu akan za su ba shi ƙanwar Aishatu mai suna Anisa idan yana so. Ai kuwa kai tsaye ce baya so. Shi idan yana tare da ita za ta dinga tuna mai Aishatu ne, ba zai iya ba ta irin kulawar da take buƙata ba, don haka ba zai iya aurenta ba. A cewar shi ba zai iya ƙara aure ba har abada. A wannan lokacin dai an ƙyale shi saboda ana tunanin ko maybe yana buƙatar wani ƙarin lokaci ne, amma ina Aliyu da ya ci gaba da rayuwa ba tare da ya ƙara kallon wata mace da idon so ba. Sai da Hanifa ta kai shekara 14 sannan ya yi aure. A wannan lokacin ma mahaifin shi ne ya sa shi a gaba. Aliyu dai ganin cewar mahaifin nashi ya tsufa ya bar mishi kamfanin ya ci gaba da tafiyar da shi. Abin da zai yi mishi wanda zai ji daɗi shi ne ya cika mishi burin shi. Don haka ne ya sa mahaifiyar shi ta nema mishi mata. Ai kuwa nan da nan ta haɗa shi da Binta, wadda ita ma ta taɓa yin aure Allah ya mijinta rasuwa. Ya rasu ya bar ta da ɗa ɗaya namiji mai suna Hafiz. Hafiz dai ya girma Hanifa da shekara ɗaya. Ko da ya auri Binta ya ɗauki nauyin ɗanta wanda ya riƙe shi a gidan shi tamkar ɗan da ya haifa. Da farkon zaman auren nasu kuwa Binta ta sha wahala don kuwa kasa fahimtar Aliyu ta yi, amma da yake tana da haƙuri. Kasa fahimtar Hanifa ta yi, amma da yake tana da haƙuri sannan kuma tana iya ƙoƙarinta wajen kyautata mishi, nan da nan a hankali ya sake da ita shi ma. Soyayya dai ɗaya ce kuma ya riga ya ba Aishatu, amma tabbas Binta tana da wani gurbi na musamman a zuciyar shi. Bayan auren Aliyu da wata 5 ne mahaifin shi ya rasu, sannan bayan shekara 2.5 rasuwar mahaifiyar Aliyu ita ma ta rasu, sai dai mu ce Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Wannan shi ne takaitaccen tarihin mahaifin Hanifa wato Aliyu Bugaje. Mu koma kan Hanifa. Kamar yadda na faɗi muku Hanifa fara ce sal sannan kyakkyawar gaske mai dogon gashi kamar na mahaifiyarta. Daga gashin kanta har zuwa yatsun ƙafafuwanta irin na mahaifiyarta ne, babu shakka kamanninta da mahaifiyarta yana daga cikin abin da ya sanya mahaifinta yake bala'in sonta. Tun tana jaririyarta take cikin gata gaba da baya da kuma tsantsar soyayya. Mahaifinta da kakanninta sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora a kanta. In taƙaice muku zance dai Hanifa ta yi rayuwa mai kyau, rayuwa kamar wata sarauniya haka ta taso. A rayuwarta gaba da baya babu abin da take yi, komai yi mata ake yi, wanka ne kawai take yi ma kanta, shi ma a hankali, domin kuwa sai ta yi sama da awa ɗaya a zaune cikin jacuzzi tana wasa da ruwa. Da alama dai idan da hali har shi ɗin yi mata za a dinga yi. Abu ɗaya da na san Hanifa take yi babu sangarci a ciki shine karatu. Idan aka zo batun makaranta ita mai hazaƙa ce sosai, take da ƙwaƙwalwa. Tunda ta fara karatu ba ta taɓa yin wani abu da ya wuce na ɗaya ba, ko da yaushe ita ce a gaba.
Hanifa ta taso kowa yana tausayinta a dalilin rasa mahaifiyarta da ta yi tana wata 7. Za mu iya cewa soyayyar da ta yi mata yawa ita ta shagwaɓa ta take yin abin da ta ga dama. Tun tana yarinya duk abin da take so shi ake mata. Tun tana yarinya ba a ce mata bari, don haka har ta girma babu bari a cikin dictionary-nta ko cikin ƙwaƙwalwarta. Tun tana ƙarama masu aikin gidan kakanninta suke fama da ita. A dalilin Hanifa an kori masu aiki ya fi a ƙirga, kuma yawanci ba don sun yi laifin komai ba, kawai saboda Hanifa ba ta son su ko kuma ba ta son irin aikin da suke yi mata. Ko da Fafa ya yi aure ta dawo gidansu ba ta canja zani ba, kullum dai sai ta samu matsala da masu aiki, sannan a ƙarshe ta sa a kore su. Hanifa ta yi firamare da sakandare ɗinta a Lufa Loy Group of Schools da ke cikin GRA kusa da gidan gwamna a cikin garin Kano. Ita ce makaranta ta ɗaya a Kano. Tunda ta shiga makarantar kowa ya san ta. Kowa ya san abinta mai kyau da mara kyau. Tana da ƙwaƙwalwa shi ne abin da aka sani a gare ta na ɓangaren kyau, amma kuma abubuwanta tarbiyyarta da kuma rashin mutuncinta kowa ya san ta a kai, hatta malaman makarantar kuwa. A dalilin matsayin mahaifinta a cikin garin Kano da kuma ƙwaƙwalwar da take da shi wanda suke alfahari da ita, dole aka haƙura aka yi bin ta yadda take. Hanifa dai ta taso ba ta shakkan kowa a duniyan nan sai kakanninta, musamman ma Papa, babu wanda ya isa ya sa ta ta yi abu sai shi. Shi ma wani lokacin na kakanninta tana cirjewa, amma fa Papa ne kaɗai yake iya juya ta. Ba ta taɓa tsallake maganar shi ba, kai hatta rashin mutuncin da take yi ma mutane ba ta yi a gaban shi, don haka za mu iya cewa yawanci munanan abubuwan da take yi da yawansu bai sani ba. Lokacin da Papa ya auri Binta wadda suke kira Mami sosai ta jawo shi, ba ta son Mami a dalilin Papa ya haɗa soyayyar da yake yi mata da ita. Da lallashi Papa ya shawo kanta ta haƙura, amma fa duk da haka babu ruwanta da Mami, sai su yi sati 2 suna zaune a cikin gida amma ba su haɗu ba balle ma su yi ma juna magana. Da farko Mami ta yi ƙoƙarin janyo ta a jiki, amma ganin halinta na wulaƙanci, rashin kunya da yadda Papa baya ganin laifinta ya sa ta ja baya abinta. Bayan haka ba za ta so Hanifa ta yi sanadin mutuwar aurenta ba. Shi dama Hafiz ba mai hayaniya ba ne, musamman tun da ya san ba gidan ubanshi ba ne, don haka shi ma yake nisanta kanshi da ita. Karatun shi kawai ya sa a gaba tun da dai ya samu dama, Papa ya ba shi damar ya zaɓi duk ƙasar da yake so ya je ya yi karatu bayan ya gama sakandare. Shi ma Lufaloy ɗin Papa ya mayar da shi lokacin da ya auri Mami. A lokacin Hanifa tana JSS 3 yayin da shi kuma yake SS1. Duk da makaranta ɗaya suke zuwa ba tare ake kai su ba, kowa da direba ɗin shi a dalilin rigima irin ta Hanifa, wai ta ala dole yadda ta saba zuwa makaranta tun kafin Hafiz ya zo haka za ta ci gaba. Ai kuwa yadda take so haka Papa ya bi, hakan kuma aka yi mata. A lokacin da Hanifa ta kammala secondary school ne ta zaɓi zuwa Oxford University a ƙasar Ingila inda za ta karanci accounting, wato ɓangaren ƙididdiga. Za mu iya cewa tafiyar Hanifa ya yi ma kowa daɗi daga Mami har zuwa securities na gidan an samu sauƙi sosai. Sannan abin mamaki tun da ta tafi ba a ƙara korar wani mai aiki a gidan ba, sai dai idan ta zo hutu sun taki rashin sa'a. Hanifa dai gwana ce a wajen iya gayu, ma'abociyar son kaya masu tsada ne, hatta burushin wanke bakinta designer ne. Wani abun kuma komai nata na daban ne, zai iya wuya ka ga abu a wajenta sannan ka gan shi a wajen wani. Ko da yaushe ita kaɗai ce, komai nata na daban ne. Hanifa dai a rayuwarta tana ƙaunar English wears, a cewar ta sun fi sauƙin sakawa, amma duk da hakan tana son kaya irin na gargajiya.
Amma kuma dole sai an yi musu style na daban wanda ba kowa yake saka irinsu ba. Duk watan duniya take zuwa Dubai da Paris don yin shopping ɗin kaya, yana wuya ka ga ta maimaita kaya domin kuwa tana da su da yawan gaske. Idan kuka ga closet ɗinta za ku rantse wajen sai da kaya ne. A duk wata kuwa Fafa yake tura musu kuɗin kashewa masu yawan gaske ita da Hafiz, wanda a dalilin hakan da kuɗin da take kashewa da yawa Hanifa sai da ta buƙaci duk da haka Hanifa sai ta buƙaci wani kuɗin, duk abin da take so shi ake mata. Abba ya sha ƙara mata kuɗi kamar yadda ta buƙata, ko da ya ƙara ma Hafiz sai ya ce baya so don kuwa wanda aka ba shi ma sun mai yawa. Hanifa dai a rayuwarta tana da bala'in kashe kuɗi, ko kaɗan kuɗi ba su zama a cikin akawun ɗinta. Shin ko saboda irin abubuwan da take sa ne da kuma abubuwan da take ta'ammali da su? Wani abu guda ɗaya kuwa a wajen Hanifa shine ba ta shiga sabgar mutane, gani take yi kamar ta fi kowa, don haka ne ma me zai sa ta yi wasu ƙawaye. Kyau, ilimi, iya gayu da wayewa ba ta ga wadda ta fi ta ba, don me yasa za ta ƙasƙantar da kanta ta shigo cikin mutane? Samari masu kyau aji da kuɗi sun neme ta amma tana banzantar da su. Bayan haka ita babu wanda ya taɓa tunkarar ta ma ba ta wulaƙanta shi ba. A dalilin bala'in girman kanta kuwa ko ƙawa ba ta da shi. Fafa shi ne komai nata, duk wani abinta na rayuwa da shi take faɗawa. Sannan ban faɗi muku ba, Hanifa gwanin rawa ce, tana iya rawa kamar cikakkiyar 'yar Afirka. A dalilin bala'in son rawa da take yi har rijista ta yi a wata makarantar rawa lokacin da take Ingila, kuma duk wani kiɗa da aka sa mata za ta iya yin rawar kiɗan ba tare da ɓata lokaci ba. Babban burin Hanifa a rayuwa shine ta yi aiki a kamfanin Fafa. Tana son ta zama ita ce babba a kamfanin Fafa. Fafa kuwa ya ji daɗi sosai domin kuwa burin shi ne Hanifa da Hafiz su dinga tafiyar da kamfanin idan sun kammala karatunsu, sannan shi ya huta. Lokacin da ta kammala digiri ɗinta a Oxford ne ta dawo Najeriya inda ta yi serving a kamfanin Fafa. Ai kuwa zaman shekara ɗayan da ta yi an sha wahala, wulaƙanci dai an sha shi, gaba ɗaya kamfanin babu mai santa, kowa ya tir da munanan halayenta. Hanifa dai ko kafin ta gama sabis ɗin da ta yi sanadiyyar koran ma'aikata har uku, lokacin da ta gama kuwa ta tafi sai da ma'aikata suka haɗa fati. Bayan ta gama NYSC ɗinta ne ta koma Oxford ɗin ta yi karatun masters ɗinta, wanda a yanzu haka shi ne ta kammala ta dawo Najeriya ta haɗu da Sadiq wanda tun a airport suka fara rikici, ga shi Fafa zai haɗa su aiki tare, yaya kenan? To mun ji ko wace ce Hanifa, mun kuma ji irin halayenta. Tabbas Hanifa tana da matsala babba. Girman kai da wulaƙanta mutane ɗabi'u ne munana. Ba ta san a'a ba a dictionary rayuwarta, tun tana ƙarama take yin abun da ta ga dama.